نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Alhamis ne da ta daidai da 15 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1434, 16 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1434, daidai da 25 ga watan Julai shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 91 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma waɗanda muka sanya wa Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'a ba a manta ba, muna tafsirin Alkur'ani, muna cikin Suratul Baqara. Karatu ya yi karatu har mun kai aya ta 185. Amma kafin nan, kamar yadda muka yi ta alkawura a baya, insha Allahu ta'ala za mu amsa wasu muhimman tambayoyi waɗanda jama'a suka rubutu. Innama muna ta yi wa jama'a tambihi cewa majalisinmu ba majalisi ne na ainihin maimaita tambayoyin da ba su da fa'ida ko kuma tambayoyin da wato wani zai ji cewa kamar kai kayi tambayan ne don ka ci zarafin shi ba. A yi haƙuri jama'a, da'awarmu ta zo ne don ta daidaita zaƙewa da kuma gazawa wadda aka yi ta samarwa a cikin fage na da'awa da gwargwadon ikonmu insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wani ya rubuto tambaya, yana tambaya dangane da bayanin da aka yi dangane da gado. Ya ce to yanzu mutumin da ya rasu ba shi da wanda zai gaje shi sai ainihin ɗan uwan shi, kamar wan shi ko ƙanin shi, ya za a yi kenan? Za a dubi asalin menene shari'a ta ce a bashi. Idan aka bashi wannan abin na shari'a, misali 1 bisa 3, ya mutu ya bar naira 30,000, sai aka ce to shikenan yanzu duk duniya bai da uwa, bai da uba, bai da ɗa, bai da jika, bai da kowa a duniya sai wannan yaya nashi ko ƙani nashi. To 30,000 ɗin nan misali sai a kasafta ta kashi uku, sai a ɗauki ɗaya bisa ainihin uku ɗin sai a bashi. To shi ake kira gado, mirath. To sauran abin da ya rage kuma suna kiran shi at-ta'asib. Dama a tsarin gado idan aka raba, idan wani abu ya ragu, sai a dubi cikin waɗanda suka ci gado wane ne mafi kusanci da shi mamacin namiji, to sai a ɗauka sai a bashi. Don haka zai cinye dukiyar duka, amma wani ɓangare na daga ciki a matsayin gado, wani ɓangare kuma da asibci. Abin da ake nufi da asibci shine dangantakar shi da mamacin, kasantuwar shi ne namiji mafi kusanci da shi, to kuma sai zama shi kaɗai ne. To amma da yake shari'ar musulunci shari'a ce ta statistic wadda take bi da komai a bisa tsari, a bi da komai a yadda ya dace, ba za a ce to shikenan a ɗauka a bashi duka ba, a'a, sai a ce ga gado sannan sauran kuma ya ci da asibci. Abin da ya dace a yi kenan insha Allah. Wannan ya ce dangane da bara da aka yi bayani, to yanzu in mutum ya ga wasu irin mata da sauransu suna bara a gefen otal da sauransu, ko ya kore su don ya ainihin wato kashe musu gwiwa akan haka? To in dai za a kore su ɗin, a yi da hankali don kai ya zama kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ina fata an gane. Almajiri a faɗa mishi magana mai daɗi ya fi a bashi a kuma gaya mai baƙan magana. A bashi haƙuri, a ce malam yi haƙuri, kai mana ahuwa, yi haƙuri, ya fi a bashi ɗin kuma a faɗin baƙaƙen maganganu. To balle ba wurinka ya zo ba, kai ma ka zo shiga hotel ne ko ka zo shiga wani wuri haka sai ka gan shi. Idan da yadda za ku iya samar da wani orientation, wato kullum ka yi ƙoƙarin ya za ka yi maganin ɓarna gaba ɗaya, ya za ku yi ku iya tattaro kansu Ku ji menene asalin matsalolinsu. Ke me ya kai ki bara? Ke me ya kai ki bara? A suna yin bara ne saboda mazajensu sun gudu. Yanzu nan kin iya wata sana'a dan aka taimaka miki za ki iya yin ainihin sana'a da ita? Sai ta ce to a nan babu laifi. Imma a rubuta wata hukuma, imma ka je wurin masu kuɗi kana roƙo saboda ka yi musu wannan taimakon, ya halatta a cikin shari'a. Sai ku zo ku kafa wata foundation, wata hukuma taku mai zaman kanta, NGO, waɗanda ku abin da za ku rinka yi kenan. Amma in ya zama bara ce ta neman kuɗi da tara dukiya, wannan duk abin da ka ba su ba za su ji ba. Da yawa ga 'yan uwanmu nan Hausawa da Fulani sun taru a Legas da ƙasashen Yarabawa musamman, waɗannan barar su galibi ta neman kuɗi ce. To abin da ya fi dacewa a gaya za a hana su kawai, saboda tana nan tana baran nan tana aikowa ƙauyensu ana sai mata gidaje tana zuba 'yan haya. Idan ka tafi Saudiya, musamman Makka, a Makka kuma musamman lokacin aikin hajji, a lokacin aikin hajji musamman lokacin Arafa, za ka ga irin wannan barnar a inda za ga an je da yara ƙanana da nakasassu, sai ka ga ana ajiye su dodo dodo, wannan a aje ta nan, wannan a aje ta nan, sai a sanya wani wanda yake shine mai lura da su. Da ya karɓa, da sun karɓi bara, sun karɓi bara, sai ga wancan ya zo ya kakkarɓe. Haka idan an bi su da gudu su watse, shi ma ya kauce ya je ya sake kafa su a wasu strategic positions, wasu wurare da aka san cewa alhazai sun je sun yi jifan shedan, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan aibi ne. Ku zauna a Ka'aba kuna zikirori, kuna ibadoji, ka ga wani yana bin ku sahu sahu yana miƙa muku hannu. To dukkan wata bara wadda za ta zama ta neman tara arziki ce, to Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye, amma sharri ce. To sai dai kamar yadda na ce, a hana ɗin da taka tsantsan jama'a, a hana ɗin da taka tsantsan. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Wannan yana tambaya dangane da matsayin mutumin da ya salla ashan, ko zai iya zuwa kuma ya yi wasu salloli da daddare nashi shi kaɗai a gida? Zai iya yi idan har adadin da suka sallata a masallaci bai cika sa mafi yawancin abin da aka samo Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ba. Misali, Annabi yana yin sallah raka'a 11, haka as-sayyida Aisha, Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da ita, ta ba da labari. Baya wuce 11 ɗin nan, ko da azumi ko ba da azumi ba. Sai kuka zo masallaci sai aka samu ainihin liman ya yi raka'a 5. Kaga har yanzu akwai sararin a wannan dare za a iya ƙarasawa da raka'a 6 kenan. Ina fata an gane. To in ka je gida, abin da ya fi dacewa sai ka takaitu akan biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama. Wallahu a'lam. Ina fata an gane. Idan kuma har ta cika adadin, to abin da ya fi dacewa in ka tashi da daddare don yin ibadoji sai kai karatun Alkur'ani da zikirori da wasu addu'o'i. Shikenan sai zama ka bugi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan. Wannan yana magana dangane da ainihin cewa tattaunawar da muka yi ran nan game da irin cewa a kai ƙara in matsala kaza ta faru da kuma kaza. To ya za a yi da waɗannan ayoyi da Allah yake cewa wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun, da kuma fa ulaika humul kafirun, da kuma fa ulaika humul fasiqun? Waɗannan ayoyin suna nan, ayoyi ne na Alƙur'ani, kuma haka suke, sai dai ita aya Alƙur'ani ba a fassara ta da irin yadda ka yanko ta ɗin nan haka, domin shi Alƙur'ani yana fassara junan shi ne. Duk wata aya da ka gani a cikin Alƙur'ani tana da alaƙa da wadda take kafinta, tana da alaƙa da wadda take a bayanta. Duk wata sura da ka gani a cikin Alƙur'ani tana da alaƙa da surar da ke kafinta, tana da alaƙa da surar da ke bayanta. Idan ka shigo cikin aya ɗaya, duk wata kalma da ka gani a cikin wata aya to tana da alaƙa da wadda ke bayanta da wadda take kafinta. Kai da jin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bambance ƙarshen waɗannan ayoyin, to in har ka ƙware da ilimin tafsiri ka san cewa ba zai yiwu a fassara su haka kaɗai ba. Domin aka fassara su haka kaɗai, to wa za a harada wadda ta ce kafiri?
Wa za a hara da wadda ta ce zalimi? Wa za a hara da wadda ta ce fasiki? Dole ne ashe ana buƙatar karatun ayar tun daga farko, sannan ana buƙatar bayan nan da menene Allah ya biyo bayan hukuncin. Wannan irin ɗabi'a, ɗabi'a ce ta mutanen da ake kiransu 'yan brothers. Ba 'yan Shi'a ba, 'yan Shi'a daban, 'yan brothers daban. Su ne suka ainihin wato rinka ɓallo waɗannan ayoyin, suna buga kan matasa da su akan cewa duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba kafiri ne, azzalimi ne, fasiki ne. Amma wani abin sha'awa, shekara 200 da ta wuce a nan ƙasar akwai tafsirin Alkur'ani wanda Malam Abdullahi Gwandu ya rubuta, ya sanya mishi Diya'ut Ta'awil. Diya'ut Ta'awil da ya zo sai ya sake abridged, ya sake summarizing, ya sake takaita shi, sai ya sa mishi Kifayatu Du'afa Sudan. Idan muka aje duk wani tafsiri, idan muka ɗauko tafsirin Abdullahi Gwandu, za ka ga abin mamaki inda Abdullahi Gwandu ya biya fassara waɗannan ayoyin ɗaya bayan ɗaya, saɓanin irin yadda galibi yanzu ake buga kan mutane a kai. Malam Salim ibn Eid al-Hilali ya zauna ya ɗauko waɗannan ayoyin, ya bibiyi tafsiran malamai irin su tafsirin Ibn Jarir Tabari da tafsirin Abdulrahman bin Abi Hatim da tafsiran Bagawi, ya tsuntsunto fassarorin da malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka yi, ya kuma ba da ƙarfi dangane da tattauna riwayoyin da aka samo daga Abdullahi ɗan Abbasi. Don haka kai tsaye, ɗan uwa musulmi, ba a kafirta musulmin da ya tafi ya kai shari'a shi wurin wani wanda yake ba shari'a da Allah yake ba, sai an binciki menene ya kai shi zuwa ga haka, kuma wane dalili ne ya sa shi tafiya zuwa ga haka. Mun samu kanmu a wannan ƙasar ana shari'ar Musulunci 100%. Turawa suka zo suka wargaza ta, suka rugurguza ta, suka kama malaman suka kashe, suka kori wasu sarakunan da ke na Musulunci, suka kashe wasu, suka kori wasu. To amma da yake Allah Maɗaukakin Sarki yana nufin ƙasar da alheri, sai Allah ya sake tado da wasu malaman, sai suka samu kansu a halin ƙangi na waɗancan Turawa sun yi ƙoƙarin duk yadda za a yi kada irin waccan shari'ar ta sake farfadowa. Sakamakon wannan, waɗannan malaman sai suka ga yanzu sun samu kai a wani tsurkuki wanda ƙarfin tuwo ba su riga sun samu wannan irin tattalin da za su iya bi su kaɓe waɗannan ba. Don haka sai suka koma asalin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu kanshi. Annabi da ya samu kanshi a tsakiyar kafirai, da ya nazarin ƙarfin tuwo bai isa ya sa ya buge su ba, sai bi sannu a hankali, sai ya koma zuwa ga karantar da jama'a da kuma wayar musu da kai. Ana nan sai jama'a suka karantu. A fakaice sai suka waye gari ba tare da wata zanga-zanga ko hayaniya ba, sun janye wa duk wani tsari wanda ba na Allah ba. Sai suka dawo duk abin da ya same su wurin Manzon Allah suke tahowa, sallallahu alaihi wasallam. To amma a daidai wannan lokaci kuma rikici ka iya haɗa Manzon Allah ko wani daga cikin mabiyan shi da waɗannan mutane waɗanda suke kafirai ne. A wannan irin hali Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaji, Manzon Allah yakan jawo zuwa ga hukuncinsu saboda maslaha. Shine abin da na kawo muku nan a wurin sulhin Hudaybiya. Yanzu Manzon Allah da ya yarda ya sa hannu a takarda a gaban wakilin waɗannan kafirai cewa idan musulmi ya baro Makka da nufin hijira ya taho wurin Manzon Allah, ko Manzon Allah ya mai da shi, me kake tunani yanzu? Ba na gaya muku matasa masu imani da ƙarfin hadda a lokacin kabbara suka rinka yi, suka rinka cewa a mai da musulmi wurin kafirai ya Manzon Allah? Abinda suke ganin wannan ya saba wa ayoyi. A yi kaza, a yi kaza, Manzon Allah ya ce i. Yanzu abin da zaka ce, me yasa Manzon Allah ya lankwasu ya bi wannan ra'ayin na waɗannan kafiran? Zaka jawo wannan aya akan shi ka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu. To idan malami ko musulmi suka taso suna da'awa, Akwai inda za a kai za su lankwasu zuwa ga bin wani tsari ba don sun yarda da shi ba. Ka je ka saurari wata lacca tawa da na yi kaset 9, na sanya mata demokuraɗiyya. Wani salo ne na ruguza system ɗin kafirci. In kai baka sani ba, in dai ka fahimci karatu na nan rannan na sulhin Hudaybiya, da wannan salon Manzon Allah ya karya su. A cikin wannan kaset ɗin na wani demokuraɗiyya din na bayyana wannan salo ne na karya su. Galibi mu da muka riƙe addini, alhamdulillah, mune wa Allah godiya, ba tutiya muke bayan Allah ba. Allah mun gode maka, wannan falala ce Allah ya nufe mu da ita. Akan ɗauke mu cewa gidadawa ne, akan ɗauke mu cewa ƙauyawa ne, waɗanda in ka zalunce su sai su ɗayan abu biyu: ko dai su ce Allah ya isa, ko kuma sai su ɗauki doka a hannunsu, sai a yi amfani da haka sai a markaɗe su. Haka ake fassara mafi yawancinmu da ake jin mu a harkar addini. In kai baka sani ba, ka je duk wani ɗan boko ka zauna da shi, ya san cewa mu ɗinnan da ke magana 'yan boko ne waɗanda ba mu gaza daga bokon shi ba, ƙarshen ta ma mun fi nashi. Amma tun da ya gan mu mun haɗa kanmu da addini, har yanzu sai fahimci mu gidadawa ne, sai yake ganin in ya zalunce mu za mu buɗe baki mai Allah ya isa. Sai a ga cewa to in kuna son ku yi maganin su, ku zalunce su, Allah isa za su yi muku, su sun yi imani da Allah. Shi bai san illar Allah ya isan ba. Shi abin da yake gani, in ya zalunce ku zai maganin ku, za ku yi mai Allah ya isa, buƙatar shi ta biya. Na biyu, da yawanci ana fassara mu da cewa gidadawa ne, kanmu bai waye ba, ko kuma masu zafin kan addini ne yadda ba mu yi imani da law ba, ba mu yi imani da civil law ba, ba mu yi imani da rule of law ba. Sakamakon haka ba mu yadda da aikin likita ba, ba mu yadda da karatun likita ba, ba mu yadda da kotu ba. Sai a ga cewa in aka cuce mu, abin da za mu yi, za mu ɗauki makamai a hannunmu, ba kotu za mu tafi ba. Sakamakon haka sai a ce to a tattali makaman da ana tsammanin sun fi nasu ƙarfi, in suka taso a yi knocking, a yi crushing ɗinsu down. To wace hanya za mu bi mu ruguza su? Shine sai ka ji na yi fatawa da wannan magana da na fahimto a cikin rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sai mu lankwasu zuwa ga tsarin da suke a kai, ba don mun yarda da tsarin ba, domin mu ruguza su a haka. Mu mun yi haka da yawa, ya tayar musu da hankali. Duk abin da wani ɗan boko ya mana, ko wani ɗan siyasa, ko wani jami'in tsaro, sai mu yi ƙoƙari mu tsaya akan gaskiyarmu. Idan muka maka shi a kotu, sai ka ga jikin shi ya yi sanyi, sai ka rinka tunanin wane ne yanzu nan ya zo yana roƙo i. Amma inda mun ɗauko makami fato na ɗaya, yanzu cikin kazar-kazar ya samu ƙarfin gwiwa na me? Na a ce a shirya makami wanda ya fi nasu. Haka ne? Haka ne. Sai a ce a je a yaƙe su. Saboda haka ibadar da kuke yi da wa'azozin da kuke, wanda dama wannan ke tayar musu da hankali, Ba za ku iya ci gaba ba. Sun sami yadda suke so, domin dama ga makaman sun tara, sun rasa ya za su yi da su. Ku kuma dama ga shi kun tsone musu ido. Yanzu yaranmu da aka kashe tsakanin Maiduguri da Bauchi da Yobe, mahaddata Alkur'ani waɗanda aka buga kansu suna engineering, pharmacy, law, suka watsar suka bari, aka kashe mana su. Asarar ina tabbatar maka da cewa nan da shekara 50 ba za mu mai da su ba. Setback ne, an ci da mu baya. Amma ka je ka saurari wannan kaset ɗin na baya, ina jin na 87 zuwa da 8 ɗin nan ne waɗannan maganganu. Mai yiwa da yaran nan sun ɗan mutunta mu, sun saurari maganan mu, ina tunanin yanzu da ɗaya daga cikinsu ne gwamna a Borno da Yobe. To da kuma lokacin sai ka ga an yi maganin waɗannan 'yan duniya. Na kawo muku misalai a lokacin. Na ce muku lokacin da suka zalunci su Malam Bello Yabo, suka kama su suka kulle su. Me yasa? Saboda sun ci doki. Babu wata doka a Najeriya, indeed duk duniya, wadda ta hana cin doki. Duk duniya babu ita. Duk duniya babu wata doka da ta hana cin doki. Na ɗaya kenan.
Na biyu, sun yi sallar Juma'a ƙarfe 9. Babu wata doka a Najeriya da ta ce ƙarfe kaza za a yi sallah, babu ita. In fact, Nigeria ma tana rayuwa ne in the secular system. Maganan Musulunci ko Christianity, babu ɗaya daga cikin biyun da tsarin Najeriya ta adopting ɗin shi. Saboda haka a Najeriya, da yin sallar Juma'a ƙarfe 7 na safe, da yi ƙarfe 9, da yi ƙarfe 10, da yi ƙarfe 2, da daina yi, duk ɗaya ne. Ba abin da ya shafi gwamnatin Najeriya, don babu provision a wannan gaba ɗaya. Akan waɗannan abubuwan aka kama su, aka rufe su. Alhamdulillahi, Allah ya saka wa su Malam Bello Yabo da alheri, su Malam Musa Lukuwa, tun suna nan da rai, Allah ya ji kansu. Mu ba malaman su ba ne, ba mu kai malaman su ba, inna ma abokanmu ne mu su a cikin da'awa. Sun ma fi mu ilimi, sun fi mu ƙarfi a cikin da'awa, sun fi mu power of communication. Amma abota ce Allah ya haɗa mu cikin hikimar shi, ba dan mun isa ba. Manyan malamai ne su da duk duniya an san su, duk ƙasa an san su da makamantansu. Limamai ne na Juma'a da ke hawa manyan mimbarai. Amma duk da haka, da muka je muka same su a gidajensu tun kan a kai ga kama su, da prison yards, gidajen kurkuku da aka kama su, muka je muka ba su shawara, sai suka yadda. Ba don mun isa ba, amma sai suka yadda, sai abin ya zama alheri. A yau su Musa Lukuwa suna nan suna da awarsu. A yau su Bello Yabo suna nan suna da awarsu, suna cin dokinsu, suna sallarsu ta Juma'a, suna yin duk abin da suka ga yayi musu daidai a addininsu, babu abin da ya hana. Kenan ashe lankwasuwa da aka yi zuwa ga wannan, menene lankwasuwar? In baka manta ba, ni na ce maka ina ɗaukan musu lauya daga garin nan in kai aje a firgita wannan can. Sai na tafi Kaduna, na je na ɗauko wanda yake arne ne kuma SAN, Senior Advocate of Nigeria. Da ya je tsayaye firing kowa a kotun, kashe gari su Bello Yabo a gidajensu suka kwana, alhamdulillah. A nan yanzu mun lankwasu ne don mun yi imani, ko kuwa don abin ya kai mana zuwa ga dole? A wannan lokacin Sarkin Musulmi ya kaskanta ne, ya wulaƙanta. Gwamna ya kaskanta, ya wulaƙanta. Kowa sai gashi yana janye hannun shi, shikenan. Kuma kowa sai ya ce ba shi ba ne. To tunda ba shi ba ne, sai a sallame su kenan, shikenan. Sai aka sallame, sai suka fito cikin izza. To kamar Sarkin Musulmi a ce ya kaskanta, wani talaka ya kai shi kotu, an tsaye da wani arne ana kalubalanta shi, shi wane ne ma a dokar ƙasa? Wa ya sa shi? Me mukamin shi? Wa ya isar da shi? Wannan shine abin da muke nufi. Don haka ba kafirci muke nufi cewa mu ɗauki doka mu kai musu ko mu ɗauki hukunci mu kai musu ba. Su kansu in suka ji mun kai ƙararsu, suna ƙasƙanta, suna wulaƙanta. Na sha buga muku misali, ba sai na tsawaita labari ba. Haka siddan 'yan siyasa suka haɗa kai da jami'an tsaro na 'yan sanda a ƙarƙashin shugabancin Hafiz Ringim aka kama ni. Su sun san ƙarya ne, ban yi laifin ba, ni na san ƙarya ne, su yaransu kowa ya san ƙarya ne. Amma a lokacin me suke tsammani? Shine abin da na faɗa muku. Sun san ni ɗan boko ne. Daga cikin 'yan siyasan da suka sa a kama na hashi Hafiz Ringim kaf, babu wanda ya karatun boko zalla irin wanda ne. Su sun san haka ne, amma tun da sun san cewa ina harka addini, sai suka ɗauka ba gidaje ne, in an kama shi almajiran shi za su fito. Kurkukun Kaduna kewaye ta aka yi da makamai, tankokin yaƙi da sojoji. Garin nan cika shi suka yi da sojoji. Da muka tashi, sai suka ji ga yadda muka bullo wa abin. Na farko, we go to the media. Aka yi ta rubuce-rubuce a jaridu, aka yi ta rubuce-rubuce a intanet, aka yi ta hira da 'yan jaridu iri-iri. Kaji mataki na farko. Mataki na biyu, aka maka su a kotu. Kafin kwana 2 fa, sai gashi kuma kowa yana cewa shi fa ba shi ba ne, kowa yana cewa wallahi shi ba hannun shi. Sai aka ce, to waye ya yi? Ko kun fahimta?
Sai ga shugaban jami'an tsaron nasu na Kaduna ya same ni yana cewa wai ana so za a sake ni, amma don Allah ana roƙon in janye daga kotu. Sai na ce a'a, da in janye kotu da in ɗauki al'adar kakannina, ni Bafulatanin daji ne jama'a, Bararo ne ni. Shine mu in an taɓa mu zuwa muke mai mutum sanda, sai mun kashe shi, kuma sai mun kashe duk dangin shi. Haka asalin kakanninmu suka gada. To amma saboda mu musulmi ne, yanzu ba za mu bi wannan al'adar ba, kuma saboda mu 'yan boko ne, to ba za mu yi wannan ɗabi'ar ba. So da in dawo Albani Bararo in ɗauki wannan al'adar ta Fulani, da a ci gaba da magana a kotu, wacce ta fi muku sauƙi? Don dole sai an yi ɗayan biyu. Suka ce a gwamma a ci gaba da magana a kotu. Na ce to. Abin ya yi musu takaici. Ba a yi kwana kaɗan ba sai gashi an yi ruling cewa abin da suka yi zalunci ne, don haka dole za su biya ni naira miliyan 1. Ba inda ba su kai ba don kar su biya naira miliyan 1 nan, don in suka biya naira miliyan 1 nan, to implication ne sun amshi sun yi laifi kenan, kuma har sun biya diya. Dole suka biya miliyan 1 nan. Lauyoyi suka kawo min, na ce ku ci, ba a zo wadda ni zan ci ba tukuna, ba a zo wadda zan ci ba. Miliyan 1 ni te min kaɗan. Na ce ku ci wannan. Suka ce eh. Na ce ƙwarai da gaske ku ci, ku je ku sake bincika lauyancinku, a je a sake dubo abubuwa, akwai sauran magana. Wannan an yi fundamental ne. Sannan defamation of character, zubar da mutunci, a yi maka ƙarya, a yi maka ƙage haka siddan. Yanzu abin da muke ciki kenan. Duk wanda kake tunani a Najeriya za su iya zuwa su roƙe shi don girman Allah, in janye maganan nan a zo a yi sulhu, ko nawa nake so za a bani. Sun yi haka, sun zo makarantar na ya fa ƙirga, sun zo gidana. Duk wanda baka tunani a Najeriya ya bugo min waya yana roƙona. Sun ce a'a, ai cewa aka yi democracy is the rule of law. To kaji, yanzu ni ɗin Albani kuma nake hujja da maganganun Bature. Kaga ashe ina son in yi crushing nasu ne with their own philosophy. Sai in ce ai an ce demokuraɗiyya aiki da doka ce. Eh, sai na ce to yanzu da in bayyana a Bafulatani na mugu mai kashe mutane da in bayyana a mai bin doka, wanne ya fi? Sai a ce mai bin doka. Sai in ce ku bari doka ta aiki. In doka ta ce ba da gaskiya, shikenan. Sai aka ce ai wannan is a clear business. Lauyoyi Inyamurai da Yarabawa daga Lagos zuwa suke wurina don Allah in saka su a cikin wannan, don sun ga wannan dafaffen nama ne, yankan liman, ci kawai ya rage. Kun ga anan gwamna ne ya kaskanta, shugaban 'yan sanda ya kaskanta, shugabannin jami'an tsaro duk sun kaskanta, suna aikowa ana roƙon arziki, manyan masu sarauta. Shin mu yi haka mu yi maganin su shi ya fi, ko kuwa mu yi Allah ya isa, gobe su ce su sake daƙile mu, jibi ma Allah ya isa za mu yi, har mu waye gari ba mu da damar mu yi ibada, har mu waye gari ba mu da damar mu yi wa'azi? An fahimci wannan? To amma haka da aka bullo musu fa, to shine ana amfani da makamin hannunsu ne sai a yi maganinsu. Saboda haka ba imani muka yi da waɗannan dokokin ba, amma yanayi ne ya kai muke lankwasuwa zuwa ga hakan ɗin. Muna sallar Juma'a a nan, me ya haɗa mu da Sarkin Zazzau? Wannan wurin ba a ƙarƙashin masarautar Zazzau yake ba, a ƙarƙashin gwamnatin Najeriya yake. Wannan wurin ba a ƙarƙashin masarautar Zazzau yake ba, a ƙarƙashin gwamnatin Najeriya yake. Da za mu gina wannan wurin, ba mu siya a ƙarƙashin masarautar Zazzau ba. Babu sa hannun sarki, babu na mai anguwa, babu na dagaci, sa hannun gwamna ne. Gwamna wane iri? Democratically elected governor, gwamnan da aka zaɓe shi ta hanyar demokuraɗiyya. Kenan wannan wurin babu ruwan Sarkin Zazzau da shi, babu ruwan hakimin Tukur-Tukur da shi, babu ruwan mai anguwar Gaskiya, babu ruwansu da shi, ba su da alaƙa da wurin ko ta kusa ko ta nesa. In muka ga dama za mu gina makaranta, za mu iya gina masallaci, za mu iya gina coci, za mu iya gina otal, saboda nan Najeriya ce, nan ba masarautar Zazzau ba ce. Nan Najeriya ce, tana ƙarƙashin Najeriya ne. Babu wata aba a cikin doka, constitution na ƙasa, babu wata aba mai suna masarauta, babu ita. Muka zo muna sallar mu, mu yi ƙarfe 8 ta Juma'a, mu yi ƙarfe 9, mu yi ƙarfe 10, mu yi 11, mu yi 12, mu yi ƙarfe 1, mu yi ƙarfe 2, wata ran ma ƙarfe 3. Ba ruwan kowa da mu. Idan kai malami ne, ka zo nan, littattafai ne muke kewaye da su, ka zo ka ce mun ji kuna yin abin da ba mu sani ba, ina dalilin ku? Mu buɗe mu karanta maka. Idan kai ba malami ba ne, kaga kai harkar bata shafe ka ba. In kaga abin ya maka kai, in kaga abin bai maka ba fa, babu ruwanka. Moreover, shi wannan wurin ma wani daɗin gushi, makaranta ce ta boko mai suna Albani Science Academy, wadda tana da rijista da gwamnatin tarayyar Najeriya, ma'aikatar ilimi, da gwamnatin jihar Kaduna, ma'aikatar ilimi. A duk rijistar da aka yi, babu inda aka yi ta kusa ko ta nesa ko ina da wani mai sarauta sam, saboda ni da na gina wurin ban yi imani da wata sarautar gargajiya ba ko kaɗan. Abin da ne imani da ita shine gwamnatin Najeriya. Ban yi imani cewa akwai wata masarauta ba kaf a duniya. Abin da ne imani da ita ce gwamnati wadda ta haɗu under a constitution. So amma duk wata masarauta mai suna gargajiya ban yarda da ita ba. To amma kuma on the other side, dattawa ne suka haife ni. Saboda haka ina da regard, ina da mutunta dattawa. Da haka sai aka ce sarki ya aiko yana nema na, sai na ce a'a, saboda neman yana da alaƙa da wannan wuri, a rubuto. Aka rubuto kuwa muka je. Da muka je, sarki ya nemi mu yi bayani, muka yi bayani, malaman shi ya sa su suka yi bayani. Daga nan kuma aka hana mu mu ci gaba da bayani. Sai ga sarki yana barazana wai ga jami'an tsaro. Sai ne dariya. Dariyar da ne ita ce, sarki ba shi da iko da 'yan ɗan sanda ko ƙwaya ɗaya. So me yake nufi? In an sake yin sallar Juma'a ƙarfe 9 ko 10 zai turo 'yan sanda? Sarki fadawa yake da su masu jan riga, ba shi da 'yan sanda, ba shi da sojoji. Shi yasa muka zo muka ci gaba da sallar mu, muga sarki zai turo 'yan sanda, muga su 'yan sandan mahaukata ne. A yanzu muna kotu da su akan wata jiƙaƙƙiya, suna ta aikowa nan suna roƙon arziki, za su sake shiga rikici da mu? To kaga wannan yanzu su 'yan sanda sun ba da shi kenan. To mu kuma fa sai muka ce ba za mu bar wannan maganar ba. Don haka yanzu haka mun shirya za mu kai Sarkin Zazzau ƙara da shi da majalisar shi, mu kai su kotu. To kaga yanzu sun zube. Yanzu ku dube mu, su wane ne? Innana la shirzimatun qalilun. Yan wasu tsirarun matasa ne, amma ka dubi fada irin tasu da ta kafi ɗarurukan shekaru, amma saboda sun saka kansu akan abin da ba ruwansu. Yanzu kai yin sallar da aka dawo ana yi bai kunyata su ba? Ya kunyata su, dan ya nuna ba su isa ba, dan da sun isa da sun hana. Sai gashi an dawo ana sallah. In muka ga dama yanzu sai mu mai da wurin coci. In muka ga dama, Sarkin Zazzau bai isa ba, don he is not a custodian to any religion. Ba a naɗa shi ya zama shine wakilin wani addini ba. Sarkin Zazzau yana ina aka fitar da filin coci a nan anguwar? Filin coci bai iya securing ba. Ina hakiman shi? Ina masu anguwanni? Namadi yana gwamna aka fitar da wannan fili na coci, bai iya kuɓutar da wannan wuri daga cocin ta faru ba. Yakowa ya zo yana mulki, a cikin kwana 4 ya ɗauka ya ba Kiristoci filin cewar su yi coci. Wannan abun bara aka yi shi cikin watan azumi. Me ya faru? Ni ɗin Albani, ni ne na karɓi takarda a hannun Kiristocin, na sai ainihin filin na coci na mallaka wa makarantar Darul Hadith. Da haka in ka ga mu ta lauya sai ka ga Church of Deliveral Mantle Church, ma'ana coci coci kaza kaza, a ta nan a Sabon Gari ita aka ba, ta zo ta yi reshen ta anan. Ta yadda ta siyawa da Darul Hadisi Salafiya filinta na coci. Waɗanda suke ma'aikatar ƙasa da safayo, ai 'yan gidan sarautar ne, sai hankalinsu ya tashi, wai ni za a yi wa wayau.
Wai sai aka ce wai in kawo takardar wai a canza min ta koma sunan Darul Hadisi. Sai na ce a'a, har abada haka za ta zama coci ta siyarwa da Darul Hadisi har ran da za a yi iza zulzilatul ardu zilzalaha akan ƙasar. Ga filin nan kowa yana gani, na kewaye shi ne mishi fence. To masarautar da bata iya hana a yi coci a ƙarƙashin mulkinta ba, masarautar da bata isa ta hana Kiristoci su ɗauki fili a cikin inda take da'awar cewa masarautar ta ce a ɗauka a bayar a yi coci, wannan irin masarautar ce za ta ce za ta hana sallah? Ba su isa su hana a yi coci ba. 1914 Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi ai ya hana a yi coci saboda ƙarfin mulki. Shi ya ja har yau ba a iya yin coci a cikin ganuwar ba. Ko da aka cire shi, cocin ba ta yiwu a cikin ganuwa ba. Ita ce ga ta can kana ganinta a jikin Kufaina inda ake kira Wusasa. Saboda ƙarfin sarauta 1914. A yanzu duk inda ka ga dama za ka yi coci za ka yi, ba wata doka wadda ta hana. To masarautun suna ina? Ba su isa su hana a yi coci ba? Su ne za su iya hana a yi sallar Juma'a? To amma tsogala ce, saboda in aka ce yau musu Albani mun ɗauki makami muna faɗa da gwamnati, to daga cikin waɗanda za su ci moriyar faɗan akwai sarakunan gargajiya. In an fitar da abin da za a kashe na security, za a rinka yankewa ana kai musu. To amma alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya sa mu musulmi ne, kuma mun gode wa Allah da ya sa mun yi karatun bokon da zai iya ɗora mu akan mu san cewa legally ya za a iya handling ɗinsu. Don haka yanzu sun yi tsumu-tsumu, sallar Juma'a ga ta ana yi, sun kunyata. Sannan kuma lokacin da media, jaridu da sauransu za su ɗauka cewa an kai su ƙara, ina ruwanku da waɗannan? Me yasa ga coci nan ba ku hana ta ba? Yanzu Oba na Benin shi yake determining ƙarfe nawa za a yi service a coci? Obi na gari kaza na Inyamurai, Igwe na ƙasa kaza na Inyamurai, shi yake cewa ƙarfe kaza za a ibada? Ba shi yake cewa ba. In kun ce ku sarakunan musulunci ne, mu gan ku kuna gina musulmi masallatai da makarantu, to a lokacin sai ku ce kun gina masallaci da makaranta, don haka ƙarfe kaza za a yi. Amma talaka Albani, ɗan talaka Adamu, jikan talaka Musa, tattaɓa kunnen talaka Abubakar, duk gidanmu talakawa ne, ba mu da sarauta, ya samo kuɗi ya zo ya gina, wani kuma ya ce a wai ƙarfe kaza yake so a yi. Hawa. Idan kana son haka, kwance tsimman da ke kanka, ka shigo PDP ko CPC ko wacece a zaɓe ka democratically, to sai ka iya juya tsarin mulki, ka iya canzawa, sai ka ce to a dokar tsarin mulki sallar Juma'a ta koma ƙarfe 2. To duk wanda ya saba maka shine ya saba. To kun ji. To yanzu ku duba, gashi muna zaune muna karatunmu, su kuma suna can sun kunyata. Sannan yanzu kullum gari ya waye fargaba suke, yaron nan zai buga a jaridu garam a ji cewa ya kai mai martabawa na ƙara. Yanzu sun zube kenan. Of course, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Hatta amsa kira da muka yi, wallahi mun amsa ne don me? Domin mutunta dattawa. In ba haka ba, kiran da police station za su yi maka, local police station, ya fi kiran da waɗannan za su yi maka. Don wancan kiran ba shi a doka, ba shi a doka. So wannan shi ne. Don haka matasa, duk wanda aka taɓa shi, ku yi haƙuri, kar ku ɗauki makami. Idan ba ku san yadda za ku yi ba, ku zo mu gaya muku, sai a zauna da lauyoyi masana shari'a, sai su ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Sai ka ji an yi maganin kowa. Ba ka ganin fitinannen tsohon soja irin Zamani Lekwot? Talakawa ne da suka haɗa kai suka kai shi kotu. Baka ji an yi ruling ba, ya ji kunya, ya je ya mamaye gonakin mutane a can hanyar Jere, hanyar Abuja? Baka ji an kore shi ba? Waɗannan talakawan musulmi ne.
Ba imani suka yi da wannan kotun ba, sai dan ya zama wannan ita ce hanya mafi sauƙi da yanzu za su yi amfani da ita. Idan suka ce ba za su yi amfani da ita ba, ɗayan abu biyu za su yi: ko dai su yi Allah ya isa. To Allah ya isan nan kuma ina son ka gane duk wani azzalimi irin ta yake so. In ba haka ba fa, a ɗauki makami. To duk wani azzalimi yanzu so yake ku ɗauki makami domin ya halatta jininku, sannan kuma ya samu damar diverting ɗin kuɗin developmental projects into security. Iyakarta kenan. Amma yanzu kun ga haka, to ana ɗaure su ne da jijiyar jikinsu. Bahaushe ya ce ko da ruwan sanyi ana dafa mutum. Shine abin da yake faruwa. Na kada wani matashi ya ɗauki mataki na cewa bari ka ɗauki makami. Duk abin da aka yi maka, komai ƙanƙanta shi, kuma in zuciyarka bata yafe ba, kakka ce ka yafe. Domin a shar'ance ba a yadda bakinka ya ce ya yafe zuciyarka bata yafe ba. Shine zai sa daga baya ka je ka yi wani abu na ta'addanci. Kuma kun ji Allah ya ce in kai haka laifi na kanka. Saboda haka ka yafe, ka yafe, eh to shikenan. Baka yafe ba, eh to baka yafe ba, to shikenan, sai ka je sai a bi maka kadinka. Manta da cewa 'yan sandan ƙasan sun lalace, akwai gyararru. Manta da cewa kotunan ƙasar sun lalace, akwai gyararru. Manta da cewa ba za a yi maka adalci ba, ku ci gaba da yi, za a yi muku. Ku dubi abin da Yarabawa suka yi wa kansu. Ba danna mulki kuka yi a arewa kuka ce ku kaɗai ne za ku yi mulki ba? Da Yarabawa suka yi ta rubuce-rubuce da suka fitine ku da surutai, ba dole kuka ɗauko kuka ba su ba? Amma ta da yaƙi suka tayar irin na Inyamurai fa, da tuni an yi crushing ɗinsu kuma an ture su gefe guda cewa ba za su sake tsayawa takara ba. Saboda haka ina so ka gane, a cikin makircin da mai makirci zai maka, ta haka za ka iya maganin shi. Na haka matasa, in kun ji mu abu ya faru mun ce a je wurin 'yan sanda ko a tafi kotu, ana so a dafa su ne da ruwan jikinsu. Shine ba dai abin da kuka ce ba kenan, eh to ga doka an kawo muku. To sai ga kuma ana ta mutsu mutsu, ana ta mutsu mutsu. Kai abin da yake damun ka, za a yi delay, za a ƙi yin shari'ar da wuri, za a yi kaza. A'a, akwai matakai dama. Ai yana daga cikin abin da suke su amfani da shi kuma anan shine sanin cewa ɗan arewa ba shi da naci wajen bin shari'a. Amma an manta cewa cikin 'yan arewa akwai Bafulatani. Bafulatani dama kuɗin shi a shari'a da asibiti suke karewa. In baka san wannan ba, to ka bincika. Shari'a, asibiti ta yi da yawa shine in an zo biki, amma mafi yawancin Bafulatani kuɗin shi suna karewa a shari'a. Saboda haka jama'a musulmi kun ji, don haka kowane matashi ya kwantar da hankalin shi. Kar ka taɓa ɗaukar makami akan wani ɗan uwanka mutum ɗaya, balle akan wata da ta kira kanta hukuma. Duk abin da aka yi maka, wallahi tallahi ka zo, akwai process ɗin da za mu bi, har Majalisar Ɗinkin Duniya za a iya kai maganarka. An yi haka a da, balle a yanzu ma. So kowa ya kwantar da hankalin shi. Waɗannan azzaluman za a yi maganin su ne ta hanyar zaluncin nasu. Suna ji suna gani. Ba gashi yanzu muna wa'azin ba? A yadda muke wa'azin a da, sauyawa muka yi? Ba sauyawa muka yi ba. To amma me kake tunani da Allah kwasu zuwa ga wani abu wanda shine son zuciyarsu, da zama za su yi mana sharaɗi? Lokacin da the same ita majalisar Sarkin Zazzau da ƙungiyar Izala ta su Sani Yakubu suka haɗa kai suka karɓe wannan masallaci namu na Tudun Wada, me suka tsammaci za mu yi? Sun tsammaci wai za mu tada hankali ne. Matasan nan suka wakilta ni cewa in je in yi magana a madadinsu a wurin 'yan sanda. Na ce musu ni ba ɗan Tudun Wada ba ne. Allahu akbar! Dattijan nan da ya rasu yau, Alhaji Muhammadu Sahabi, Allah ya gafarta mishi, shi na buga waya kusan ƙarfe 3 na dare, tun ana landline. Na ce, "Alhaji, 'ya'yanku sun ce in wakilce su a wurin 'yan sanda. Ni ba dan Tudun Wada ba ne, ban san sunan layi ko ƙwaya biyu ba ma a lokacin a Tudun Wada. Me tarihin masallacin nan? Yaya jawabi yake?" Muka je aka zauna wurin 'yan sanda. Duk da gama maganganu sai na ce, "To ranka ya daɗe." Ce, "Eh, a madadin waɗanda suka turo ni, mu ba ma son rikici. Masallaci ake rikici akai? Eh, to mu ba ma so, mun haƙura da masallacin." Sai kuma hankalinsu ya tashi. "Ya za ku ce kun haƙura?" Na ce, "A'a, ai."
Ai ba dole ba ne ko? Aka ce eh. Na ce to mun haƙura. Shugaban Izala na Tudun Wada, Audi, me ya ce? Ya malam zai ce? Sai na ce ɗakin uwata ne? Sai na ce an gama magana. Aka ce shikenan. Sai na tashi na tafi. Sai suka waye gari da masarautar da ƙungiyar Izala duk sai suka ga ba su da nauyi. To yanzu wannan masallaci da abin da suka so, yaran nan su zo za su yi rikici, a turo jami'an tsaro su hallaka su. To malamin su ya ce ba sa so. To ba sa so, sun janye. Sai muka je muka kwashe komai namu. To yanzu ya za a yi? A kawo 'yan ɗariƙa, ga 'yan Izala can, a kawo wasu 'yan Izalan ne. To yanzu ya za a yi? Sai suka ce za su mai da wurin kemis. Shikenan, mu kuma sai muka ce mun sa ido, ran da duk suka mayar da shi kemis, sai mu je mu ɗauki hoton, sai mu rubuta duk duniyar jaridu a gani. Masarauta da ƙungiyar Izala gashi sun mai da masallaci ya zama kemis. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka har yanzu gashi nan sun bashi ya zama wurin da awaki suke mai. Ana nan sai wata dattijuwa daga cikin uwayenmu ta rasu, Allah ya mata rahama, ta zo ta ce ga wani wuri zai isa. Muka ce ya isa, muka ci gaba. Ana nan, yau ai dan halal ba shege ba ne. Sai wata uwar tamu sai ta sake cewa ga fili, 'ya'yan nan ku zo ku yi masallaci. Muka ce madalla. Muka zo aka yi masallaci. Ka gaya mu, yanzu muna sallan mu, muna karatuttukan mu cikin lumana. Suwa kunya ta sha su, suwa tarihi ya aje sun rufe masallaci su. To me kuke tunani? Da lokacin mun ɗauki makami, da me har yanzu ana ɗauki ba daɗi, da an zubar da jinin da ranar lahira ba za mu iya ba. Amma kun ga ba rikici, kuma Allah ya sauya mana. A sanda aka yi wannan rikicin, ni da na gina wannan wurin ba ni da naira ɗaya a duk duniya. Daga baya Allah ya zo ya azurta ni da wannan. To me kuke tunani? Saboda haka matasa, ku yi haƙuri. Duk abin da aka yi muku ɗin, je ka gaya 'yan sanda cikin lumana, ka ce ga abin da aka yi, ka ɗauki rahoto. Je ka samu lauya, ga yadda aka yi, a bi maka magana, ka ce a bi maka haƙƙi. Idan aka yi son zuciya, sai ka ce wa lauya me ya kamata, sai a ce a yi appeal, sai a yi. Har nan da koyaushe ne in ka zo mutuwa, ka ce wa 'ya'yanka ku ci gaba da bin wannan shari'ar. Daga haka za ka ga ta gyaru. Duk wata ƙasa da ka sani, har Saudiya da take a yanzu ko shekarun baya da suka wuce, ita ma irin wannan zaluncin ake. Sai da aka samu wani shugaba da ya zo, da duk alhaji za a bi shi a kashe shi, a ƙwace guzurin shi. Wannan abun fa bai wuce shekara 200 ba. Alhazai za a bi ka a ƙwace guzurinka a cikin garin Makka. Sai wani mai sarauta ya zo ya ce to shikenan, yanzu duk wani DPO wanda aka kashe ko aka zalunci wani alhaji a ƙarƙashin inda aikin shi yake, to a bakin ran shi, ba a bakin ofis ɗin shi ba, a bakin ran shi. Sai suka ɗauka kamar wasa ne. A aikin hajji ɗaya aka kashe DPOs guda uku. Shikenan, sai suka zage da aiki. Yanzu alhaji idan ya tafi aikin hajji, in aka munana mai koyaya ne, ka zo ka ga yadda 'yan sanda hankalinsu yake tashi. An taho da mu wata ran daga Makka, muka zo nan bayan garin Madina, an tara alhazai, muka samu su Malam Ishaqa Yunus jingim, suka ce tun shekaran jiya suke a nan. Na ce a wallahi mu ba za mu yi awa 2 a nan ba. Ya ce ha ba lawal ya ka iya. Na ce a ha ba. Kawai sai na ɗaga waya. Sai suka ce a yaya? Sai aka ce, na ce a zan gaya wa sarki ne, ga gwamna, gwamna ya ba da lamba, buga. Sai aka ce a an tsaya da Allah. Kafin minti 30 motoci sun fara motsi. Na ce a democracy is the rule of law. To da hayaniya muka yi fa. So da haka matasa ku gane, duk wannan hayaniya da kuka ji ana yi a duniya, kar ta ba ku sha'awa, kar ku kawo mana ita Najeriya. Ku bar waɗannan shaiɗanin a daka su ta hanyar dokokin da suka ce na ƙarya, ku bar su. Ba da su ake aiki da American ba, a Rasha da Ingila da sauransu, duk ba da su suke aiki ba, kuma ba da su ne suke hana waɗancan azzaluman zalunci ba. Amma kuna da gaggawa ne, kuna da ci da zuci. Ku yi haƙuri, insha Allahu ta'ala ƙasa za ta gyaru. Don haka waɗannan ayoyi, ka yi haƙuri ɗan uwana, za mu zo tafsirinsu insha Allahu ta'ala, za ka ji abin da malamai suka faɗi dangane da tafsirinsu. Wannan ya ce yana so a yi bayani dangane da matsalar mani da mazi. Shin akwai wani abu da yake fita gaban ɗan adam bayan ainihin wato mani da mazi? Eh, akwai. Akwai abin da ake kiran shi wadi. To bayan haka kuma sai abubuwa na ciwon sanyi da suke fita. Mani idan ya fita, inda ya fita ta hanyar jin daɗi ne, Jin daɗin nan a ido biyu ne, ta hanyar jima'i ko kuwa ta hanyar istimna'i, ka sanya wani abu mai santsi ka rinka goga azzakarinka har ya ji daɗi, mani ya zuba, ko kuwa ta hanyar mafarki ne da kai ka tashi ka ganka da mani a jika, to wanka shine wajibi na abin da yake kanka. Abin da ya shafi maziyi shi kuma, hadisai abin da suka tabbatar shine zaka wanke azzakarinka gaba ɗaya. In ka wanke azzakarin kuma zaka haɗa hadda 'ya'yan marenanka, wato 'ya'yan golonka, duka ka haɗa ka wanke su. Sannan maniyi, ingantacciyar magana, maniyi duk da ike ga tsananin hukuncin da ke kan shi na wanka, amma ba najasa ba ne. Amma maziyi najasa ne. Wadi shi ma ba najasa ba ne. Wadi galibi yana fita ne a jikin tsoho wanda ya manyanta. Lokacin da ya gama fitsari sai ga wani farin ruwa yana ɗiga. To shi ba najasa ba ne. Kamar yadda ake wanke kan azzakari wajen fitsari, shi ma ainihin haka ake wanke shi. To sai sauran ruwa da ke fita daga jikin azzakarin ɗan adam, ko dai na ciwon sanyi ko kuma na wani abu makamancin haka, shi ba a hukunta cewa najasa ne sai da gwargwadon yadda ya fita. Idan ya fita yana wari ko yana sirkaki ko makamantan haka, to ya zama najasa, duk inda ya zuba sai an wanke shi. Amma dangane da hukuncin wanka, ba za a yi wanka ba, sai dai a wanke iyakacin kan azzakari. Wato kamar yadda fitsari najasa ne, amma kaga in ya zuba ana ainihin wanke iyakacin abin da ya shafi kan azzakari ne. To sa'an nan sai kuma yana magana idan haka ta faru cikin watan azumi, ma'ana wato in haka ta faru cikin watan azumi, kaga dai idan mani ne ka fitar ta hanyar jima'i, to ai kaga azumi ɗaya ya mutu, sannan kuma za ka yi guda 60 ko kuma ka yi kafara ta hanyar yanta baiwa ko bawa mumini ko kuma ainihin ciyar da miskinai guda 60. To sa'an nan in ya kasance ta hanyar mafarki ne, babu komai a kanka. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Fitar maziyi da wadi ko duk ba wa azumi illar komai insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am. Wannan yana tambaya har wa yau da irin ta ɗazu, jami'an tsaro da ke kashe mutane, wai daidai ne a kashe su? Ba daidai ba ne ɗan uwana. Baka ji karatunmu ba nan abin da muke cewa? Kar ka kashe wanda ba shi ya kashe maka ba. Sannan wanda ya kashe maka, in za kana nema, ba kai za ka je ka yi da hannunka ba, za ka tafi ne sai ka kai kuka ga inda. Ai duk mun karanta wannan. Ku yi haƙuri matasa, Najeriya za ta gyaru. Wato rashin karatun tarihi ne da kuma rashin waɗanda za su nuna mana yadda ya kamata, shi yasa galibi matasan suke gani za ta gyaru insha Allahu ta'ala. So in wani jami'in tsaro ya kashe maka ɗan uwa, akwai hanyar da za ka bi har ka nemo haƙƙinka insha Allahu ta'ala. Amma ɗaukar mataki mai yiwuwa zai ja ne kai kuma ka waye gari a ranar lahira matsayin ku ɗaya da shi. Shine ka je ka kashe mutumin da shari'ar musulunci bata ba da yadda za ka kashe shi ba. Saboda haka a yi haƙuri insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To wannan tambaya ce ban gama fahimtar ta, wanda yake magana akan kudanci da arewaci da raba ƙasa. Ban sani ba, ina jin dai duk maganganun da aka ɗan tattauna ne ran nan su suka biyo bayan tambayoyin, saboda an tattauna abin da yake damun mutane. Wannan yana cewa wani sahabi ne ya taɓa ruwaito hadisi ƙwaya ɗaya tak? A gaskiya a yanzu ba na iya tunawa, a yanzu haka ba na iya tunawa, ma'ana kenan ban sani ba, amma na taɓa sani sai dai na manta, shi yasa kuma na ce ba na iya tunawa. Wannan ya ce yana tambaya ne dangane da gaskiyar labarin wani bawan Allah mai suna Uwais, wanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci wasu sahabbai da su ainihin tafi wajen su, ya su tafi wajen shi don ya musu addu'a. Gashi kuma shi bai taɓa ganin manzon Allah ba. Ina gaskiya wannan labari? Gaskiya ne, yana nan a cikin Sahihu Muslim. Za mu zo mu karanta shi cikin karatun da muke. Wani bawan Allah ne Sayyidina Umar ya kai ziyarar mulki, yana shugaban ƙasa ƙasar Sham. Da ya je sai ya fahimci cewa ya zo yankin garin da manzon Allah ya faɗa musu, ƙabilar Ƙarn. Sai ce, ku ne Ƙarnawa? Suka ce su ne. Cikinku akwai wani mutum mai suna Uwais? Suka ce ƙwarai da gaske. Ina ike? Aka ce gashi nan. Sai ce, kana da mahaifiya ko? Ya ce eh. Kana da mele a jikinka, wato wani tabo kamar tabuwar wuta haka? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai ce manzan Allah ya ce duk inda muka ganka kai mana addu'a, kai mutumin kirki ne, yi min addu'a. Yi wa Sayyidina Umar addu'a. Sai Sayyidina Umar ya ce wa masinjan shi a kawo takarda a rubuta mai cewa ya je wurin ciyaman na karamar hukumar su ya karɓi kuɗi. Sai gudu.
Wali ne, baya son kuɗi ma. Ina fata an gane. Wannan ya ce, menene fa'ida in akwai da illoli na maganin gargajiya? Maganin gargajiya shari'ar Musulunci ba ta ƙi shi ba, sai dai ana so a gwada shi da ɗayan haske biyu, ko dai hasken ilimin shari'a ko hasken ilimin zamani. Ita shari'ar Musulunci ta yarda da hasken ilimin bincike na zamani, domin su Turawan da ka gansu suna yi, ba su ne suka zo da wannan abun ba. Da za ka samu wani karatu da ne a nan wurin na littafin At-Tibbun Nabawi, The Prophetic Medicine, za ka ji a inda na kawo inda shari'ar Musulunci ta ba da muhimmanci dangane da test da kuma abubuwan da suka shafi diagnosing da scanning da abubuwan da suke biyo baya na duk abin da za a rinka samar da experiment, ana bincike, ana gwaje-gwaje. Musulunci shi ya zo da su. Saboda haka magungunan gargajiya da yawa Manzon Allah ya juya su sun zama a Tibbin Nabawi. Saboda haka maganin gargajiya ba a ƙin shi, sai dai ba a karɓan shi kai tsaye, sai an tsaya an ga a ranka ya daɗe mai maganin gargajiya, e, wannan maganin yaya ka same shi? Don wani maganin ba na gargajiya ba ne, na aljanu ne, na shaidanu ne. Tun aka ji cewa daga shaidanun aljanu ne, ya ce a ai gashi wannan magani ga yadda ya same shi, kuma duk wata yana siyo baƙaƙen kaji yana yankawa, don ba haka ba wannan watan maganin ba zai ba, to sai ka ƙi karɓe. A wannan magani, e, iyayenmu ne suka gado mana ta hanyar sun gwada sun ga yana yi. To ya ake amfani da shi? Duk sai faɗa maka, sai ka ji cewa babu wani mahaɗi wanda yake ya saba ma shari'a. To kai kuma sai ka ɗauke shi, sai ka gwada shi a bisa hasken shari'a. Yaya wannan magani a bisa hasken shari'a, ya saba, bai saba ba? To ko da shari'a ba ta zo da irin shi ba, to sai a karɓa. Kaga ai tafasa, tafasa da zogale ai wasu abinci ne na nan ƙasar ko kuma magunguna ne, musamman a ƙasar Sokoto. Ba Sokoto ya fi kowa sanin me ake nufi da zogale, amfanin shi da makamantansu. Nana Asma'u, 'yar gidan Ɗan Fodiyo, Allah ya gafarta musu, da te karatu akan ainihin Tibbin Nabawi, ilimin magunguna na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ta kware sai ta rinka ɗibo formulas ɗin na Annabi, sai tana applying ɗinsa akan wasu magunguna. Nana Asma'u sai ta gano zogale, zogale namu yana yin magunguna da yawa. Nana Asma'u har ta gano ɗanyen zogale in aka kirɓa shi aka matse ruwan, sinadaran da ke cikin shi sun sha bamban da zogale in aka dafa shi, wannan ruwan dafaffen zogale. Duk wannan yana daga cikin aikin da Nana Asma'u te a nan ƙasar. Kaga ta yi ne, amma ai an gada ne ko, amma kaga ta auna da ilimin da Manzon Allah ya zo da shi. Saboda haka maganin gargajiya yana daga cikin abubuwan da in ba ku manta ba, bara a nan wurin makarantar nan tamu muna tafsiri, sai da na ce lokaci zai zo waɗanda waɗannan magungunan mu ma za mu rinka yin bincike a kansu a makarantar nan, muna ainihin gudanar da kaza, muna gudanar da abubuwa. Shi yasa don in gaskata wannan magana, lungun nan da ke bayan makarantar nan cike yake da wasu ganyayyaki har da su zogale ɗin da sauransu, don kasancewa tafiya dai tafiya dai, shirin bana ya wuce da nada. Ina fata an gane. Wannan ya ce ana ƙara tuni dangane da littafin nan na Sunnatu Tark, insha Allahu ta'ala. Na'am.
Cewa ne game da yarjejeniya da aka yi da tsakanin arewa da kudancin ƙasar nan.
Na'am.
To kuma sai aka sama wasu 'yan kudanci da suke ɓangaren arewa ba da wata gudunmawa game da ataki 'yan arewacin ƙasar nan, yaya za a yi da su?
Na'am. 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 Shine ana faɗi ran nan, duk lokacin da kuka yarjejeniya da mutane ta zaman lafiya, sai aka samu wasu daga cikinsu sai suka ɓalle, sai suka je suka ainihin ci amana wannan yarjejeniya, tunda ba asalin iyayen gidansu ba ne, sai ku koma sai ku zauna da iyayen gidansu, sai a zo sai a yi magana diya. An yi haka da Manzon Allah a Madina. Wato ko idan ba an karanta tarihin Manzon Allah ba ne jama'a, za a yi tafa gamniya ne, ba za a iya fassara Ƙur'ani din daidai ba, wanda shine zai fassara yaya tamu rayuwa za ta kasance. Sanda Manzon Allah ya rubuta nashi constitution din, a bara a makarantar nan mun zo da constitution da Manzon Allah ya rubuta zuwan shi Madina. Mun zo mun fassara wa mutane shi da irin rubuce-rubucen da ke ciki. Daga ciki akwai ƙa'idojin zaman lafiya da Annabi ya sa hannu shi da Yahudawa. To sai aka samu wasu Yahudawa, ba asalin manyan ba, wasu Yahudawa suka zo suka ci amana, suka kashe wani sahabi.
Sai manzon Allah ya aika musu ba zai yadda ba an kashe mishi mutumi. Kaga aida sai a ce sun karya alkawari a yaƙe su. Amma manzon Allah ya je aka zauna da su aka tattauna. To amma kuma da ike su kansu manyan masharranta ne, sai suka ga yau tun da gashi ya zo har cikin gidansu, a zo a hallaka shi, a je a turo dutse a zo a fasa mishi kai a hallaka shi. Sai mala'ika ya zo ya ce wa annabi, tashi ka ba su wuri. To daga nan ne da ya koma yake cewa wallahi la yusakinuna fi madinatina hadhi, wallahi tunda abin shegantaka ne to ba za su sake zama a Madina ba. Wato sun yi warware alkawari, sun tsogali faɗa, an je an zauna kuma wurin zama sun zo za su ci mutunci. To kaga irin yadda ake yi. Saboda haka jama'an musulmi kun ji insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am. Wani yana magana irin ta ɗazu ne dai dangane da sallar tarawihi, ya yi sallar tarawihi kuma yaya magana in ya je gida zai abin da mun tattauna wannan insha Allah ta'ala. To duk waɗannan tambayoyi dai mun gama shigar da su insha Allah. Don haka mun biya wannan bashin da ikon Allah, sai kuma abin da zai biyo baya na sauran tambayoyi insha Allah. Jama'a musulmi, bari mu ainihin ɗan samu 'yan mintuna kaɗan da suka rage insha Allah, sai a ainihin ci gaba da tafsirin Alqur'ani. Algafarta malam, sake karanto mana ayan nan ta Suratul Baqara ta ainihin 185, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah maɗaukakin sarki ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alqur'ani. Mun bayyana abin da ake nufi da saukar da Alqur'ani shine daga Lauhul Mahfuz. Alqur'ani ɗaya daga cikin taskokin Allah ne wanda yake rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Shi Lauhul Mahfuz wani allo ne wanda Allah maɗaukakin sarki da ya fara yin halittar farko shine alƙalam. Wannan alƙalami da kaji Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun, to wannan alƙalami shine halittar farko na Allah maɗaukakin sarki. Haka ya zo cikin hadisi sahihi da al'imamin Ruyani ya ruwaito a cikin littafin shi Al-Musnad. To sai kuma Allah ya halicci allo, sai Allah ya umarci wannan alƙalami cewa ya rubuta. Sai ya ce wa Allah, me zan rubuta? Sai Allah ya ce mishi ya rubuta abin da zai faru har duniya ta tashi, har ai tashin alkiyama. Shine wannan alƙalami ya rubuta. Daga cikin abubuwan da ke cikin wannan allon akwai wannan Alƙur'ani. To da watan azumi sai aka ciro shi, sai aka kawo shi sama ta ɗaya a wani wuri da aka kira shi Baitul Izza. Na faɗa muku wannan hadisi ne sahihi, Hakim ya ruwaito shi. Na haka shine ake nufi da cewa watan azumi shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Har wayo muka sake kawo ayoyin da suka bayyana cewa a Lailatul Qadari aka saukar da shi. Wannan yake tabbatar maka da cewa Lailatul Qadari lallai a cikin watan azumi take. Ina fata an gane. Shi Alƙur'ani hudan linnasi, shiriya ce ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma bayani ce ga shirya. Shi Alƙur'ani zuwan shi ya haskaka wa mutane. Sannan a cikin rayuwar da mutane suke yi gaba ɗayansu, hasken da suke samu da hujjoji to daga Alƙur'ani ne. Wal furqan, sannan kuma shi Alƙur'ani wani ilimi ne ko wani littafi ne wanda zai taimaka wajen tantance tsakanin ƙarya da gaskiya.
Allah Maɗaukakin Sarki ya yi share fage da waɗannan maganganu nan ya tabbatar mana da shar'anta azumi a cikin wannan wata, wanda in ba ku manta ba mun karanta wasu dokoki a baya inda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam, an farlanta muku azumi. Ina fata an gane. Allah ya ce faman shahida minkum shahara, dan haka duk wanda ya halarci wannan wata daga cikin ku, shine yana nan za a fara azumi, to falyasumhu, sai ya azumci wannan wata. Wa man kana maridan, wanda ko watan ya shigo ya same shi mara lafiya, aw ala safarin, ko kuma yana kan tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhar, to sai ya ci abinci, sai ya azumci wasu ranakun daban daga cikin ainihin adadin ranakun da ya ainihin sha. Abinda wannan magana take nufi, ko a fara azumin kana nan ko ba a fara kana nan ba, za ka samu kanka a ɗayan waɗannan halaye. In an fara kana gida kuma lafiyarka kalau, mace ce ba ta haila, mace ce babu jinin haihuwa a jikinta, to dole ne ya ɗauki azumi. Idan a halin tafiya ne azumi ya same ka, to sai ka duba za ka iya yi? Eh. In ba za ka iya yi ba, to shikenan, an ɗauke maka yin azumin sai bayan ka dawo gida ka natsu. Hakanan mutumin da ya samu kanshi a halin rashin lafiya, to amma sai ya zama rashin lafiyar kuma ta haɗu da tafiya, amma kuma duk da haka rashin lafiyar ba ta yi tsanani ba, kuma duk da haka a halin tafiya ya ga zai iya yin azumi, zai iya yi. Don haka ba shari'a tana cewa ba ne duk mara lafiya haramun ne ya azumi, ba shari'a tana cewa ba ne duk matafiyi haramun ne ya azumi. A abin yana koma zuwa ga ƙudura ne, yaya ikonka yake. Shi yasa Anas ya ce mu sahabbai mun taɓa tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu muna azumi, wasu kuma suna shan ruwa. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To dan ka gane addinin mu ba addinin kunci ba ne, sai Allah ya ce yuridullahu bikumul yusra, Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku ne, Allah yana nufin ku da sauƙi ne. Wala yuridu bikumul usra, Allah baya nufin ku da kunci. Walitukmilul idda, Allah ya ce amma lallai ku cika adadin. Mutanen garin ku azumi nawa suka yi, lallai ne ka yi wannan adadin. Mun taɓa samun kanmu a wata shekara, jama'a, cikin wani rikici a Saudi Arabia. Idan muka ci gaba da azumin da muka ɗauka daga Najeriya muka tafi Saudi Arabia, aka ci gaba da azumi da mu, za mu yi azumi 31. Idan muka tsaya akan lissafinmu na Najeriya, za mu yi azumi 28. Wannan ya faru August 2008, ba da nisa ba ne, saboda an samu bambancin ɗaukar azumi tsakanin Najeriya da Saudiya. Mun riga su ɗauka. Da muka riga su ɗauka, mu kuma a lokacin kun san kowace shekara 29 ake yi. To imma mu tsaya akan abin da muka taho kenan, yanzu za mu kashe lissafi ɗaya mu dawo mu daidaita namu da na Saudiya. To kun ga in muka sha ruwa daidai lokacin da mutanen Najeriya za su sha ruwa, su sun yi 29, mu kuma mun yi da 8, saboda mun kashe lissafi ɗaya yanzu mun tunda muna Saudiya. Idan kuma muka ce to shikenan, mu tabbatar da lissafin da muka taso a kai, kuma mu zo mu raka tare da na Saudiya, kun ga za mu yi 31 kenan, domin su Saudiya a shekarar 30 suka yi. Shine wani malamin mu yana mana tafsiri a nan ainihin Ka'aba, Malam Tuwaijiri, shine shugaban makarantar Darul Hadith Al-Khairiyya da ke Makka har zuwa yanzu insha Allah. Sai na je nake tambaye shi, har ya ba mu amsa cewa mu tsaya akan lissafinmu. Gari na wayewa ya neme ni a waya bai same ni ba, sai ya turo mini text, sai ce ka buga wa 'yan uwanka waya cewa su aiki da fatawan nan? Nace ai ce kaka faɗa musu, ku tsaya akan lissafin mu. Nace to za mu yi 31. Ya ce ta fi sauƙi, ku je ku roƙi Allah ya karɓa muku wanda ya fi kyau. An fahimci wannan da kyau jama'a? Abin da wannan aya take nufi shine duk adadin da 'yan uwanka suka cika, ka yi ƙoƙarin ka cika. Wali tukmilul iddata, lallai ne ku cika adadin. To adadin shine 29 ko 30. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna ummatun ummiya, ash-shahru yakunu hakaza wa hakaza wa hakaza. Manzo Allah ya ce mu al'umma ce waɗanda yake rubutu da karatu bai shahara cikin mu ba. Wata yakan kasance haka Ya haɗa 10 haka, 10, 20 kenan. Sai ya sake haɗa 10, sai ya ƙala ɗaya, 29 kenan. Don haka wata yakan kasance kwanaki 29. Amma kuma a cikin hadisi sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan aka rufe muku shi ba ku gan shi ba, wato a daren 30, sai ku dubi wata. Idan kuka gan shi shikenan. Idan ku ba ku gan shi ba fa, to an rufe muku shi. Sai ce fa akmilul iddata 30 yauma, shikenan sai ku yi azumi sai ya zama 30. Haka abin yake. Musulmi su ba da muhimmanci dangane da neman ganin kowane wata, ba Ramadan ko Sha'aban ba kadai, kowane wata. To idan aka taho Sha'aban, sai a fara neman shi tun 29 ga wata. Idan an gan shi madalla, sai a tashi da azumi kashe gari. In ba a gan shi ba sai 30, Sha'aban ya cika 30. Idan aka zo Ramadan 29, sai a tsaya neman ganin wata, kamar yadda muka kawo hadisi jiya, sunna ce ta sahabbai da Annabi ya sunnanta musu. Abdullahi dan Umar ya ce tara an nasul hilala fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama anni ra'aituhu. Yace mutane sun yi ƙoƙarin ganin wata, kuma ni na baiwa manzon Allah labari na gan shi. Fa sama wa amara nasa bisiyami, Annabi ya azumi kuma ya ce mutane su. Saboda haka jama'a, in aka ce 29, ba wai batir zaka zuba wa rediyon ka kana jiran sarkin musulmi ya ce an ga wata ba. Kai ma ɗaya daga cikin musulmi ne, ka yi ƙoƙari. Allahumma sai an samu hazo ko ruwan sama ko wata matsala wadda za ta tare daga ainihin abin nan ganin shi wata ɗin. Amma kuma nan sai wata matsala ta taso wadda za mu tattauna ta a gaba kaɗan insha Allah. Shin ana iya ganin wata da rana? Domin da rana, in rana ta haske sosai, wani lokacin za ga wata, musamman dama tun da Allah ya ce wal qamari idza talaha, wata binta yake. To in rana ta haske sosai, ya zama ba wani hazo ba jido, wani lokacin sai ka ga wata yana biye da rana. Shin wannan watan da muke gani yana biye da ita na daren jiya ne da ya kamata ya tsaya ba a gan shi ba, shine aka gan shi yanzu? Wasu malamai suka ce eh. A ƙarƙashin hakan an ɗauki azumi 30 sai a karya kenan. Wasu kuma sai suka ce a'a, ba wannan watan ba ne, sabon wata ne da zai tsaya an jima, shine ya rana ta haska shi haka abin nan. To waɗannan malaman sai suka ce kenan kun ga idan an jima ta yi hadari ya rikice ko judo, in ba a ga wata ba sai mu ce mun gan shi tun da rana. Ku je ku karanta wannan magana, tana nan a cikin tafsirin Hashiyatul Jamal. Haka nan mai Askari ya tattauna wannan mas'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Za mu samu wuri za mu daddale ta insha Allah. Allah ya ce lallai dai ku cika adadin ya kai 29 kenan ko 30. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, kuma ku rinka girmama Allah akan shiryar da ku da ya, wala allakum tashkuruna, lallai za ku zama masu godiya ga Allah. Wata tattaunawa ta farko da malamai suka sababar da ita ita ce wai shin ana iya cewa watan Ramadan ko dai ana iya cewa Ramadan ko sai dai a ce watan Ramadan, wato shaharu Ramadan, kamar yadda Allah ya faɗi a ayan nan? Wannan shine karin kumallon farko da suka fara wajen tafsirin ayan nan. Shin shaharu Ramadan ko za ka iya cewa Ramadan? Misali, Ramadan ya zo, ko kuwa sai dai a ce watan Ramadan? Jama'a kun fahimta? Abin da ya taimake su wajen wannan saɓanin abu biyu ne. Abu na farko shine nassi na wani hadisi wanda Ibnu Adiyin da Bai Haƙi suka fitar da shi, aka ce Annabi ya ce la taqulu Ramadan, kar ku ce Ramadan, fa inna Ramadana ismun min asma'illah, Ramadan suna ne daga cikin sunayen Allah, walakin qulu shahar Ramadan, aka ce sai dai ku ce watan Ramadan. Sai dai wannan hadisi gaskiya hadisi ne maudu'i, bai inganta ba. Da ya inganta da ya zama nassi. An fahimta jama'a? Kun ji abu na ɗaya da suka yi hujja da shi shine hadisi bai inganta ba. Don haka kenan sai a ce mecece hujjarsu ta biyu? Hujjarsu ta biyu, sai suka dubi me ma'anar Ramadan da Larabci. Ramadanu da Larabci ma'anar shi zafi. Sai suka ce to kaga ba daidai bane musulmi ka ce sumtu Ramadan, na azumci zafi. To wannan gaskiya saboda Allah sai a ɗauki wannan magana sai a ɗora ta a mahangar shari'a. Manzan Allah ya warware mana wannan rikicin. Shin manzan Allah ya taɓa ambatan wannan wata ba tare da ya ambaci kalmar shaharu ba? To akwai hadisai birjik da suka zo haka. Irin wannan saɓanin irin shi ne suka yi dangane da sallar isha. Sallar isha tana da wani suna mai suna al'atama. Mutanen ƙauye a zamanin Annabi su suke faɗa mata haka, salatul atama, Sallar duhu. To har aka ce Annabi ya kwaɓe su, ya ce kar ku sake fa ƙauyawa su rinjaye ku, suna cewa ainihin salatul atama. To shin kenan ko bai halatta mu ma mu ce sallaitul atma ba? Ya halatta, saboda an samu waɗansu hadisai waɗanda suka halatta haka. Amma dangane da cewa ya halatta a faɗi Ramadanu kai tsaye ba tare da an haɗa da sunan ainihin shahar ba, wannan babu shakka akan haka. Malam Qurtubi ya ce sahihu jawazu itlaqi Ramadana min ghairi idafatin kama thabata fi sihahi wa ghairiha. Abin da yake daidai shine ya halatta ka ce Ramadan, ba sai ka ce shahar Ramadan ba. A ƙarƙashin wannan, idan na haifi ɗana na sa mishi Ramadan, ya halatta kenan ko? Ya halatta, ya halatta. Za ka iya haihuwa ɗa ka sa mishi Ramadan, sai dai ka kulalata a ce Labaran ko Ramalan. A'a, Ramadan ɗin, ku faɗe shi da Ramadan ɗin. Ina fata an gane, babu laifi insha Allah. Ya ce rawa Muslimun an Abi Hurairata anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala. Muslim ya ruwaito daga manzon Allah, manzon Allah ya ce: idza jaa Ramadanu futtihat abwabul janna. Idan Ramadan ya zo, sai a bubbuɗe ƙofofin aljanna. Wa ghulliqat abwabun nar, sai kuma a rirrife ƙofofin wuta. Wa suffidati shayatin, sai a kama kangararru cikin shaiɗanun aljanu sai a ɗaure su. Wannan hadisi kaga ƙarara ya ce idza jaa Ramadan. Manzon Allah ya yi itlaqi, ya faɗi kalmar Ramadan ba tare da ya ce idza jaa shahru Ramadan ba. Don haka babu laifi kai ma ka faɗi haka. A cikin littafin Ibn Hibban as-Sahih, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza kana Ramadanu futtihat abwabul janna. Ramadan yana shiga, irin ana cewa an ga wata ɗin nan ko Ramadan ya shiga, to sai a buɗe ƙofofin aljanna. Wa ghulliqat abwabu jahannam, sai a lullufe ƙofofin jahannam. Wa sulsilati shayatin, shaidanu kuma sai a kama su, sai a sanya su a cikin sarƙoƙi. Wannan hadisi sahihi ne, yana nan banda Ibn Hibban ma, Bukhari da Muslim da Ahmad ma sun fitar da shi. Nasa'i ya ruwaito daga Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce atakum Ramadan, Ramadan ya zo muku, shaharun mubarak, wata mai albarka, faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu, Allah mai buwa da ɗaukaka ya farlanta muku ku azumce shi. Tuftahu fihi abwabus sama, a cikin watan Ramadan ana buɗe ƙofofin sama. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, kuma ana ainihin rirrife ƙofofin jahannama. Wa tughallu fihi maradatu shayatin, sannan kangararru daga cikin shaidanu ana kukumce su. Abin da ake nufi da kukumi shine a ɗaure ƙafafuwa, a ɗaure wuyaya, sannan sai kuma a sanya su in a daisy chain, a cikin sarƙa wadda ta riƙe wuyan wannan, ta riƙe wuyan wancan, ta riƙe ƙafar wannan, ta riƙe ainihin, shine ake kira da ainihin wato abin nan, wannan irin ɗaurin. A cikin hadisin manzon Allah ya ci gaba da cewa lillahi fihi lailatun, a cikin wannan wata Allah yana da wani dare, khairun min alfi shahrin, ya fi falala fiye da dare 1000, ai wata 1000. Man hurima khairuha faqad hurima, duk wanda ya asarar alherin da ke cikin wannan dare, to ya yi asara har abada, sai kuma baɗi in ya kai da rai. To wannan rana, wannan dare jama'a, a goma ta ƙarshe ne, a goma ta ƙarshe ne. Shi yasa Aisha ta ce idan goma ta ƙarshe ta yi, manzon Allah sai ya ƙaurace wa iyalan shi, sai ya dawo masallaci ya shiga itikafi, ya zage ma ibada. Shi yasa yana daga cikin lokuta da ake dagewa da ibada, jama'a, sai a ainihin dage ƙwarai da gaske. Haka har wa yau hadisi ya zo cikin littafin Al'imamun Nasa'i da ainihin wato Musnadul Imam Ahmad da Bukhari da Muslim har wa yau, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa wata mata daga cikin Ansarawa: idza kana Ramadan, idan Ramadan yayi, fa'tamiri, ki tafi umara, fa inna umratan fihi ta'dilu hajja. Yin umara a cikin wannan watan Ramadan yana daidai da ainihin yin hajji. A wata riwaya ma aka ce Annabi ya ce tana daidai da yin hajji tare da shi. Saboda haka yake da falala da watan azumi ka tafi umara. Sai dai kawai kar a mai da abin ya zama tourism, ya zama wani yawo ne na shaƙatawa ko kuma wani abu ne na gasa, tun da wane ya je nima sai na je. Kaga malamai suna yawo ofisoshin 'yan siyasa da masu kuɗi, suna zubar da kimar malanta don dai a biya mishi kujera. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To bayan duk da malam ya waɗannan bayanai, sai kuma ainihin wata magana dangane da wacce hanya ake bi A iya tabbatar da shigar wata, jama'a, akwai hanyoyi guda uku. Mun gabatar da biyu saboda su ne shari'a ta zo da su. Hanyar farko ita ce, idan 29 ta yi ga wata, to daren da zai biyo baya shine daren 30. To ku je ku duba ku gani. Idan Allah ya sa kuka dace, madalla, kun ji hanya ta farko. Hanya ta biyu ita ce, idan ba ku dace kun ga wata ba, to shi kenan kashe gari sai a ɗauki cewa lissafi ya cika 30. To wan kashe gari sai a tashi da azumi. In kuma Ramadan ne, to wan kashe gari sai ya zama ainihin ƙaramar sallah. Jama'a, waɗannan hanyoyin su ne kaɗai shari'a ta yadda da su. Amma shari'ar Musulunci ba ta yadda da ganin wata ta hanyar hisabi ba. Ilimin hisabi ba a yadda ba, ko kuma a ce an duba ta ainihin satellite an iya ganowa. Shari'ar Musulunci ta allaka ne ala ru'yatul basariyya, akan a duba da ido a gani. To sai dai bari ku ji, a da akwai wata mayaudariyar na'ura da suka yi, tabaran hangen nesa ne. Abin da ya sa na ce mayaudariya, a jikin ita na'urar an yi programming akwai jinjirin wata. Don haka kana ɗagawa ka duba, in ka daɗe sai ka hangi jinjirin wata, ba jinjirin wata ne ya fito ba. Idan da za ka kalli gabas, kudu, arewa, duk za ka gani. Idan da za ka duba daren 15 ga wata ma za ka gani. So a jikin ita na'urar ce aka yi programming. Haramun ne musulmi su dogara da wannan, dan yaudara ce. Ana nan sai suka kawo magana ta cewa za a iya dubawa ta hanyar na'urar bature a iya gani. 2010 tattaunawa ta yi zafi ƙwarai da gaske tsakanin manyan malaman duniya. Ka duba wannan tattaunawa, har yanzu tana nan akan intanet da manyan malamai suka yi ta tattaunawa. Amma ƙarshe dai shine bai halatta ya zama kawai mu zauna sai a ce wata na'ura ta ga cewa yau an ga wata ko kuma ba a gani ba. Amma bari ku ji, technologically akwai wata na'ura da aka yi ta, ita kuma za ta guiding ɗinka ne, za ta taimake ka ne, ta nuna maka inda ya dace kai ka dubi watan. Ba ita za ta gano maka watan ba. Wato kamar yadda ran nan na gaya muku cewa sirrin ganin wata shine a dubi ina rana ta faɗi. To ita wannan na'urar ana saitinta ne da ainihin hasken rana. Na kan aka yi saitinta da hasken rana, za ka kafa ta ne a saman kwamfuta ka ko saman laptop ɗinka. Yanzu an yi handset waɗanda ma suke da ita, waɗanda inbuilt ne. Tana nan tana, kana nan kana yawo da ita a ɗaki ko tana nan a cikin ɗakinka, amma tana nan tana bin inda rana take tafiya. Idan lokacin faɗuwar rana ta yi, sai ka ji ta yi ainihin beeping, sai ka ji ta yi ƙara galalan haka. To inda ta nuna maka, tana nuna maka isharar saitin nan wurin, daidai wannan parameters ɗin ya kamata ka nemi wata. Ko an fahimta, jama'a? To malamai su tsaya su fahimta, wannan na'urar ita ba irin waccan ba ce. Ita wannan babu laifi wajen amfani da ita. Domin yau shekara 2 kenan aka gayyace mu taro a ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, da aka kawo magana wannan na'urar, har sai malamai suka nemi su condemning ɗinta. Sai da na ce to a yi haƙuri, ni ɗan makaranta ne, amma kuma karatun da nake akan irin waɗannan na'urorin ne. Ita wannan na'urar ta sha bamban da waccan. Wannan na'urar ga yadda take, ga yadda take, ga yadda take. Da na'ura ce wadda take sai wane da wane, yanzu kwana kaɗan za ka ganta ta abin. A wannan lokaci nake faɗa musu. Amma a wannan lokacin ka tafi Saudi Arabia, shagunan da suke sai da kwamfuta ma duk za ka ganta made in China da an yau ta. To yanzu galibi suna yo su, ga sunan suna abin nan. Saboda haka baya halatta a dogara da hisabi, ilimin hisabi ko ilimin taurari, shine ake kira astronomy. Astronomy bai halatta ba. Astrology kuwa haramun ne, don shi wannan tsubbu ne. Bai halatta a dogara da ganin wata ta wannan hanyar ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka Al'imamu Abubakar Ibn al-Arabi a cikin littafin shi ainihin wato Ahkamul Qur'an yake cewa, wa qad zalla ba'du ashabina, ya ce wasu malamanmu sun yi kuskure. Fahaka an Shafi annahu qala, wani cikin malamanmu na Malikiya ya kuskure, ya ce ai an samo daga Shafi'i, wai Shafi'i ya ce yu'awwalu alal hisab, za a iya dogaro da ilimin hisabi wajen ganin wata. Sai Ibn al-Arabi ya ce wahiya atharatun la ko la la'allaha, wato wannan ainihin Kuskure ne wanda yake babu madalla da ita, ba a madalla da wannan kuskuren. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Wata tattaunawa da malaman suka ƙara yi ita ce, ina hukuncin mutumin da ya ga wata shi kaɗai, ya zo ya ba da labari aka ƙi karɓe? Wasu malamai sun ce sai ya je azumin shi, wasu kuma malamai mafi yawanci suka ce abin da ya fi daidai shine ya ruguza nashi lissafin ya bi nasu. Wannan magana ita ce daidai wadda mun tattauna ta a baya, cewa ɗaukar azumi da sauke azumi da yin layya da kuma hawan babbar sallah da yin Arafa to abu ne na jama'a. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Jama'a, waɗannan na daga cikin hukunce-hukunce waɗanda ainihin wato suka shafi wannan ainihin aya. Sai kuma kalma Alƙur'ani da ta zo cikin wannan ainihin aya da Allah yake cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Qur'ani ɗin nan masdaru qara'a yaqra'u qira'atan fa huwa qur'anu, ai maqru, abin karantawa ne, abin karanta ne, amma sai aka kira shi da Qur'ani a bisa ainihin wato wazani ko babi na ghufran, dan a nuna maka cewa shi Alqur'ani makasudin saukar da shi shine mai karantawa. Naka innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa atawuz zakata ko wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Don haka karatun Alkur'ani yana daga cikin abubuwa mafi ɗaukaka daga cikin ibadoji jama'a. Wannan littafi an kira shi da wannan sunan ne domin a nuna maka cewa abin karantawa ne. Shi yasa duk wanda ya nuna maka falalarka sai Ƙur'ani ka ajiye, bai gaya maka gaskiya ba. A'a, ka siya ka aje, ka rinka zuwa ana koya maka karatun shi, kane kana karanta shi. Saboda Manzon Allah yana cewa ku rinka karatun Alkur'ani a gidajenku. Gidan da ba a karatun Alkur'ani, to wannan gida rusasshen gida ne. Saboda haka jama'a, kowa ya je koyi karatun Alkur'ani mai girma a inda zai zo yana karanta Alkur'ani a gidan shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare shi daga dukkanin ainihin wani makirci. To sai kuma dangane da ainihin sassauci wanda waɗannan ayoyi, idan ba ku manta ba, suka zo mana da ishara akan yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. In Allah ya kai mu tafsirin mu na gobe insha Allah, zan ɗan yi mana share fage dangane da sassauci, as-samahatul islamiyya. Addinin mu na Musulunci addini ne mai tsanani jama'a. Don haka malamai, addini ne mai sauƙi, afwan, addini ne mai sauƙi. Don haka malamai, ku rinka bincikawa duk abin da ya tsauri, a rinka ainihin samo menene ya sassautu daga ciki. Ai yana daga cikin sassaucin da mu muka gano a cikin sunna jama'a, cewa Annabi bai yi sallar Juma'a lokaci guda ba. Idan lokaci kaza ne sai lokaci kaza, lokaci kaza ne sai lokaci kaza. To amma da yake malaman ƙasar kifaffu ne da kwando, sai suka ce a'a, abin su da suka gada kawai dole a tsaya akan haka. Shi yasa kuma suka ga ba za su iya zuwa su tunkare mu ba, shine sai suka je sai suka makale da mai sarauta, suna ganin cewa mai sarauta yana da wani relevancy ne. Ba su san cewa tun 1900 an ƙwace sarauta a hannunsu ba, ta dawo hannun 'yan boko. Allahu akbar, kaji juyin juya hali. Don haka jama'a, insha Allahu ta'ala, addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, babu tsanani a cikin addini. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah bai sanya kunci a cikin addini ba. Saboda haka kada wanda ya kuntata maka a cikin addini, kaza yayi kunci, eh, sai ya ce samo mana mai sauƙi. A gobe za mu zo da irin waɗannan fatoyin, za ku ga hali mafi tsanani shine halin aikin hajji. To amma kuma ba inda fatawan Manzon Allah ta fi sauƙi irin wannan. Da mutum ya zo ya ce, ya Manzon Allah, yau ya kamata a ce na yi jifa, na yi yanka, sannan na yi ɗawafi. To na manta, gashi na je na yi ɗawafi, ban yi yanka ba. Sai Manzon Allah ya ce izbah la haraj, je ka yi yankan yanzu, babu komai. Wannan zai ce, ya Manzan Allah, ban yi jifa ba, gashi gashi. Sai Manzan Allah ya ce je ka kai, babu komai. So addinin babu sassauci a ciki, babu tsanani, babu sassauci ne yake cikin shi, babu tsanantawa a ciki. Na haka duk wanda kaga yana addinin Musulunci yana shan wahala, to ya kauce wa sunna ne. Don haka za ga ibadoji yadda suka zo ko kamar yadda ka ji a azumi, in ba za ka iya ba ga yadda za ka yi, in ba za ka iya ba ga yadda za ka yi. Kun ga wani mashirmanci daga cikin malaman da muka zauna da su a fada, da shirme ya kai mishi shirme, shi abin da yake cewa, ya za a kafa hujja da cewa sahabbai sun ce zafi ya yi zafi sun yi sallah da hantsi? Sai ce ai zafin Najeriya bai kai na Saudiya ba. Ka ji soko. To in ba soko ba, yanzu mu a Saudiya muke koko a Najeriya muke? A Najeriya muke. Zafin Najeriya yana damun mu ko bai damun mu? Sai ya kai irin na wancan ƙasar?
To haka suke, mafi yawancin su sakarkaru ne, kwakwalensu ba sa aiki. Su waɗannan malamai za mu bi da su, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za mu yi musu raddi ne, raddi na ilimi. Duk mun basu ne su gama yin wautar su tukuna. Wancan sakare ya rubuta littafi ba nahawu, ba sarf, babu balaga, babu adab. Sunayen malaman hadisin da yake cewa wai zai faɗa mana sunayen malamai, sunayen malaman ma saboda sokwanci bai iya faɗin sunan Al'imamu Ishaq Ibnu Ibrahim Ibnu Rawiya ba, sai ya ce Ishaq ɗan Rahawaihi. To tun daga nan ma sai mu gane cewa he is disvalued, bai ma cancanta wannan ya zo ba. Don haka ya ji tsoro, ya ga sai ya fake da mai sarauta zai iya magana. Mu ƙofar mu abu da take jama'a, yan boko ne mu. Ko a ina kana iya samun mu ka muƙabalance mu, you are free. Kawai abin da muke so, kai kana da hujja? Mu we have been on ground tun 1978 nake wannan da'awar. 78, yau shekara 35. So ƙofa a buɗe take. Duk wanda yake da magana, kar a ce maka an kaje wurin su za su buge ka, babu ka, a'a, amma dai ka tattali dalili. To amma an baka da dalili, kar kai tunanin za ka zo ka nuna mana shekaru ko wayau. Ba za ka nuna mana wayo ba, za ka nuna mana shekaru ba. Kana da dalili, in kana da dalili ka zo. In baka da dalili, kar ka yanke wa kanka shawara abin da kake akai gaskiya ne. Mu yanzu ba mu yanke shawara muke, wanda duk ya iya gabatar mana da dalilai cewa abin da muke akai ba daidai ba ne, nashi ne daidai, a shirye muke. So shi yasa ƙofar mu a buɗe take. Mu kar wani ya ce zai zo ya yi magana da su Albani a ce in ka je za su dake ka. Mu ba ma duka, an fahimta? Mu ba za ma a yi maka kabbarar da za ta ruɗa ka ba, a'a. Eh, kun san ko waɗanne akwai ɗariƙa za su dake ka, Izala kuma mabiyan za su yi kabbara da za a ruɗa ka. Mu nan smartly, neatly, ba ruwanka da Albani ka zo magana. Eh, sauran yan kallo ne, ba wanda zai ce ta tafi sauke. In Albani ya gane abin da yake akai ba daidai ba ne, to kawo, amma fa dole ka kawo dalili. To tun tsawon shekaru abin da ya faru kenan jama'a, tun tsawon shekaru. Ba na kin a zauna da kowa ya yi magana, to amma ba za a yi ce ga dalili ba ka ce to ai ba mu san wannan ba. Shi yasa jiya, in kun fahimci tafsiri na ne, wata magana na ce mutanen Makka suwaye kakanninsu? Annabawa. Da suka bata, aka zo aka yi ta gyaran shari'ar da suka bata, aka yi ta kawo sababbin ibadoji. Idan ya zama mutanen Makka jikokin annabawa sun bata, kuma an rinka kawo gyara sun karɓa, kuma an rinka kawo sababbin shari'o'i sun karɓa, cikin ni da kunan waye kakan shi annabi? Sai dai na maguzawa makaryaci. Ko an fahimta? To ashe fa min babi aula mu ya cancanta in aka zo da abu kawai mu ɗauka. Amma muka ce kaza sabo ne, ba za mu ɗauka ba. Ina gaya muku da irin wannan filosofin ne ko mu tuntuni muka balle daga irin waɗannan malaman, don mun je muna karatun boko, Bature yana gina mana hujja ne cewa abin da yake da hujja ka ɗauka. Sai ka zo ka zauna a wani nan, sai ya ce maka a Imamu na Maliki ya ce ka ai haka. To cikin annabawa ne Imamu na Maliki? Babu. To sai muka ga a ga annabi ya yi kaza, kai kuma ka ce Imamu na Maliki. Shi yasa sai muka tawaye, muka ce kai mu Qur'ani da sunna za mu bi. Saboda haka shikenan, in ka kawo mana dalilai shikenan. Nan duk littattafai ne yadda kaga haka, akwai ninkin waɗannan sun kai 30 a makarantar nan. Har za mu iya cewa in Allah so, in dai littafi ne na musulunci ake hujja da shi, akwai shi a makarantar nan in Allah so. In dai ana kafa hujja da shi, akwai shi. Kar wani ya maka barazana ya ce maka ai wannan littafin, a'a. Shekara 30 da suka wuce wani ya zo yana hujja wai ga hadisin sakin hannu sun samu. Aka ce a wani littafi? Ai wani littafi ne mujalladi kaza. Na ce a'a, wani littafi ne? Sai ce wai Aujazul Masalik. Na ce sharhin Muwatta? Sai ce, na ce zo mu je, na ɗaki na. Kana da shi? Eh. Kai, shi fa wallahi a makarantar su ne a haɗe je kawai. Na ce a zo mu je ma. Shine ran nan sai na fito da shi, sai na zo na aje mishi a ƙofar shago. To ina ka same shi? Na ce a'a, ai ina na samu bata taso ba, gashi nan ka buɗo mana ina magana take. So ba alfahari muke ba, amma mun tara littafan ne saboda mu kawai muna neman gaskiya ne jama'a. Ba mun tara su ne dan jaya ba. A in ka faɗi magana, in kai baka da littafin, sai a ce ga littafin, buɗo mana. Tunda dai ka karanto ne sannan ka faɗi, ba ƙarya kawai kai ba. To galibi sai mu gane ba su da hujja. To shikenan, ba su da hujja, eh, to wai kuma ba su da hujja so suke a bi su, ba zai yiwu ba. So shi yasa muke ta cewa matasa ku yi karatun addini, ku yi karatun nan na zamani, kan ku ya waye, ba wanda zai sake wasa da hankalinka. Kun ga yanzu muna rayuwa ne rayuwa ta yanci. Su kansu waɗannan malaman sun san ba ƙarƙashin su muke ba. Duk sanda muka yi magana sai su ce to kana da hadisi?
In ya ce a, ya ce to in ka je za su kure ka, za su ce sai ka kawo hadisi. A to kaji wai shi da ra'ayin shi zai zo ya faɗi. A'a, jama'a musulmi, mu ne ma kowa fatan alheri muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.